Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Gudu da Waiwaye na marubuciya Bilin Abdul, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Wanda yake zuwar muku a wannan channel ta mai suna Alƙalami TV channel. Kar da manta da danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Bayan ya kammala ya ce na bashi ruwan wanke hannu. Miƙewa ne na ɗebo a madaidaiciyar roba na kawo mishi ya wanke. Na fita na je na zubda. Matar da ta roƙi ruwa ta bani kofi na tana sake godiya. Yanda na ga ya kwanta da wuri ne na fahimci akwai damuwa. Dan kuwa dai na san ba barci yake da wuri ba. Kuma ba zai wuce akan yayi Samina ne wannan damuwar ba. Haka kawai yau sai na ji raina ya sosa, amma sai na danne na maida kunne na ga 'yan kawo amaryar da ke ta ƙoƙarin tafiya. Zuwa wani lokaci gidan ya yi tsit. Fita ne na yau alwalar bacci na dawo ɗakin. Na tura ƙofar na rufe da addu'a a bakina, na raɓa ta gefen shi na haye gado ne kwanciya ta. Ban ma san lokacin da shi ma ya tashi ya kimtsa ya kwanta ba. Ni dai tun na jima a duniyar bacci. Kamar yadda na saba da safe na yi ƙoƙarin fara share tsakar gida. Lokacin ya Ahmad ya koma baccin safe da na kula ya iya, kuma tun ma yana gida dama yakan taɓa wani lokacin. Dariyar da na ji a bayana ya saka ni ɗan waigawa, wadda nake kyautata zaton amarya ce. Na ga sun fito daga ɗakinta da angonta, kallo ɗaya za ka yi musu ka fahimci suna cikin nishaɗi. Tana ɗaure da zani ne sai tawul da ta yafa, shi kuma jallabiya yana riƙe da bokitin ruwa. Janye idona ne daga gare sai da suka zo gifta ne na gaishe su. Duk sun amsa min sannan suka wuce bayi a tare. Babu ko kunya ta suka shiga bayi suka rufo suna ci gaba da dariyarsu ta nishaɗi. Ni dai shara ta kawai na ci gaba da yi ba tare da na sake bi ta kansu ba. Har suka fito suka wuce ni zuwa ɗakinsu. Tana mishi shagwaɓa wai ya ɗauke ta ya kai ta har ɗakinsu. To fa yau na ga abin da ya girme ni. Na faɗa a zuciyata ina kwashe sharar da na tattara. Daga haka na ɗibi ruwa na wanke bayi shi ma kamar yadda na saba. Sannan na fara jan ruwa a rijiya na zuba a robar ruwan ɗakina da ta waje. Duk da dama dai da ruwa a ciki. A lokacin ne Mama Amatullah ta fito muka gaisa. Na tambayi lafiyar yara. Ina ƙoƙarin shigewa ɗakina don na lura bakinta da magana sosai. Ni ko ba na son wannan halayyar sam. Ƙofar ɗaki na kawo risho ɗina kamar yadda na saba na ɗora ruwan zafi. Yana tafasa na juye a filas na saka ɗumamen tuwo. Kwanukan dattin da na zuba su a roba babba a nufina bayan mun karya sai na haɗa duka na wanke. Ina gama ɗumama tuwo na juye a kula na kashe rishon ɗin na zuba ruwan wanka a bina. Lokacin nake jiyo gulmar da Mama Amatullah ke yi da mijinta daga kicin ɗinmu. Da ita kawai ke amfani da shi. Dan ni tunda na zo gidan ma ban taɓa ko da leƙa shi ba balle a kai ga amfani da shi. Kaina na ɗan girgiza ina mamakin wai maza ma sun iya ƙananun magana. Ni dai na wuce bayi na yo wanka na zo na shige ɗakina kawai. Yadda kuka san mara gaskiya haka ne ta nuƙu-nuƙun saka kaya a cikin hijabi. Duk da na san dai ya Ahmad baccinsa ma yake. Na gama ina tsaka na shafa mai ya farka. Zaune ya tashi fuskar nan duk babu walwala. Na ɗan saci kallon shi na kauda idanuna ina shafa kwalliya idona. Tashi ya fita bayan ya ɗauki brush ɗin shi da ya saka wa makilin a kan madubi. Hakan ya sa na miƙe da azama na hau gyaran gadon don na san maybe ya jima bai shigo ɗakin ba. Ile kuwa har sai da na shara sauri-sauri bai shigo ba. Sai da ina kwashe 'yar ƙurar da ta tattare ne ya dawo. Matsa mishi ne ya shigo, ni kuma na fita domin zubar da sharan. Ko da na dawo bakina da nashi bai saba ba. Na gama jera abincin a gaban shi. Duk da dai kular tuwon da na ɗumama ce, sai kofi ɗaya sai kuma biredin jiya da ya raguwa. Da yake leda akwai ragowar sukarin da ya siyo gwangwani ɗaya sai madara sachet uku da Nescafe guda ɗaya. Gani na ya miƙe bayan ya ɗora idonsa a kan ledar biredin da na ajiye. Ya ɗauki wandonsa da ya cire jiya ya ciri kuɗi ya fita. Da kallo kawai na iya bin shi don ni wannan halayyar tasa tana damuna. Abin da ya sa na ce haka, Saboda na saba a can gida ma haka yake, in wata ran ta dame ni wata ran ina kawar da kai. Babu wata shakuwa da zaman hira a tsakaninmu. Na san ko ba ƙaramin abu ba ne a ce yanzu da wuri mun saki jiki da junanmu yadda na ga ma'aurata na yi. Abin da ya sa take damuna kuwa wani lokacin shine kaɗaici. A gidan da shi kaɗai na sani, ko yaya ina buƙatar sassauci daga gare shi, ko don ni ma na ji sanyi a raina. Na tabbata da Anti Samina ya aura, da ba haka za a gani daga gare shi ba, dan ba za su yi kalar wannan zaman ba, sai dai na farin ciki fiye da yadda na ga amarya da angon yau ma. Ke, wai tunanin me kike yi ne haka? Maganarsa a ɗan zafafa ta katse ni daga dogon tunanina. Ban san ya dawo ba. Na fiki-fiki da idanuwa na, na ce ba komai. Banza ya mini bai tanka ba, hakan ya sa ni ma na shiru na fara ƙoƙarin haɗa mishi shayin da ake ma sha daidai ruwan kawai. Na san tunda akwai tuwo ba zai ci biredi ba, don haka na saka mishi tuwon na tura gaban shi, ni ko na haɗa tea ɗin na sha da biredin da ya rage. Na ɗan ɓalla a wanda ya je ya siyo saboda wancan guntu ne. Abin da ya bani mamaki, ko da muka gama karya yau bai fita ba. Zaman sa a gida, sai ma waya da ya ɗauka ya kirawo yaya Mudan ya kawo masa wasu kaya zai yanka a gida. Ni dai ƙala ban ce ba, sai dai zuciyata na ta zungura ta a kai ne mishi maganar wanka. Na daɗe ina murmura maganar kafin da ƙyar na iya fidda ta. Yaya, ko za ka yi wanka tunda akwai sauran ruwan zafi a flas? Shiru ban ji amsa ba, hakan ne ya saka ni satar kallon shi. Sai na ga ashe ni yake kalla shi ma. Ji ne duk na duburburce don kallon da ya irin na kin ma sa min ido ne. Ido ne. To amma ya zan yi tunda na yi suɓutar baki? Ban yi zato ba na ji ya ce haɗa ruwan. Ai zumbur na miƙe kamar dama a ɗofane nake. Ina kallon sa ya kau da kai yana murmushi, da alama da yanda nake a tsorace ne ya bashi dariya shi ma. Duk da ya kau da idonsa kar na ga murmushin, na ji sanyi a raina sosai. Dan na jima ban ga hakan daga gare shi ba. Ina dawowa daga kai mishi ruwan na haɗa wanke-wanke na buce abina gaban rijiya. Ina ƙoƙarin farawa ya zo ya gifta ni ya shiga bayi. Kamar jira na maman Amatullah take, sai ga ta ita ma ta fito da nata wanke-wanken daga ɗaki. Ta zo ta dasa kujera gefen tawa. Da farko tsokanar Amatullah na fara muna dariya. Sai ta rage murya ƙasa-ƙasa tana faɗin, amarya, anya ko wannan amaryar jiyan za mu daidaita da ita? Babu wanda zai ce gidan nan ga yanda daren farkon ki ya kasance, saboda kun san kanku daga ke har mijin naki. Amma ita jiya ihu ta wa mutane na rashin mutunci, ita ba budurwa ba balle a ce. Sosai gabana ya faɗi jin ta ambaci daren farko na. Gefe kuma ina mamakin wannan saka ido irin na maman Amatullah. Wato ita da idonta akan namu yake. Akan yaya muka yi daren farkon mu. Tab, anya kuwa zaman gidan nan ba zai canja salo ba? Ban samu ba ta amsa ba na ji motsi a bayan mu, da sauri na waiga sai na ga ya Ahmad ne. Da alama dai ya ma ji duk me maman Amatullah ta faɗa. Dan wata uwar harara ya zabga min yana ƙaramin tsaki ya shige ɗaki. Inna lillahi kawai na iya ambato a raina, na kai kallo na ga maman Amatullah da ke ci gaba da zabga surutu. Ita kuma na lura da ya Ahmad ɗin bai dame ta da ganin ma da ta mai ba. Amaryawa, wayya na ga kin yi shiru ne? Murmushin yaƙe ina girgiza mata kai. Babu komai maman Amatullah, kawai dai ban da abun faɗa ne. Ni kitso ma nake son na je, na san kuma yaya ba zai bar ni ba na je gida ba. Ko akwai mai yin kitso a kusa? Na yi maganar domin kawar da surutun nata mara amfani. Ta ce ito sai dai nan gidan matar Ali, ta iya kitso kam sosai wallahi. Dole ne idan kika yi sai oga ya yaba miki. Nan ma murmushi kawai ne, hakan kuma ya yi daidai da sallamar ya Mudansir daga soro. Na gane muryarsa shi yasa na amsa masa ina faɗin ya Mudan ka shigo mana. Ya shigo da sallama ya gaida maman Amatullah ba tare da ya kalli inda muke bai shige ɗakin mu. Ni ma tashi ne na zubar da ruwan da na gama wanke-wanken. Ita ma a tsaitsaye na wanke robar da na zubar da ruwan. Na bar maman Amatullah a wajen. A ɗaki na iske ya Mudan suna hira da ya Ahmad, sai tsokanarsa yake yana murmushi. Ni ma ina shiga ya dawo da tsokanarsa kaina. Dariya kawai ne na ajiye kwandon wanke-wanken da na ɗora a tire ina gaida shi. A kuskure muka haɗa ido da ya Ahmad da ke Duba littafi turaman zani kusan shida ajiye a gabansa. Babu shiri na ɗauke kaina, shi ma sai ya ajiye littafin yana kallon Mudansir. Mudan, zo ka je can wajen ka ɗan yo mana cefane kafin ka wuce. Dan yankan nan zai iya ɗauka ta dogon lokaci ban tashi ba. To yaya? Kawo kuɗin na je. Yaya ɗan gidan Ayya mijin ƙanwata Rumana. Ya ƙarasa sunana da daidai saboda hararar da Yaya Ahmad ya banka masa. Fita ya yana dariya, Yaya Ahmad ya ce, "Sha sha sha, ka zo ka amshi kuɗin." Daga bakin ƙofa ya ce, "Kar ka damu, akwai kuɗi a jikina. Ƙanwata, me za a siyo?" Kallon Yaya Ahmad na idan ni ma dai ban san me za a siyo ɗin ba, tunda ba tambaya ta yake yi ba idan zai yo cefane. Ni ko kullum abinci na baya wuce taliya da mai da yaji saboda shegen kwaɗayi na, sai shinkafa da wake ko dafa duka. Shi ma kallo na yayi sai ya janye idonsa ya maida ga Yaya Mudan ɗin. Shi ne ya lissafa masa abin da zai siyo. Ya miƙa mishi 500 yana cewa, "Ka ƙara da wannan tunda cefanen da yawa." A'a, ka bar shi yaya, akwai kuɗin ɗinki da yaron malam ya bani yanzun nan da zan zo nan, bari na je na dawo. Yaya Ahmad ya maida kuɗinsa a aljihu yayin da Yaya Mudan ke ficewa shi kuma. Ni dai duk ina zaune gefe ina sauraron su. Tsarin su na ƙara burge ni. Dama can kowa ya san akwai shaƙuwa mai ƙarfi a tsakaninsu. Zo nan na tsinkayo muryar Yaya Ahmad. Kallon shi na yi don ban yi zaton da ni yake ba. Ganin dai muna zaune ba wani a kusa da mu, kuma kusa nake yi da shi. Yanda ya sassare da idanuwa ya sa na miƙe zuwa gaban shi na tsuguna. Ya ce, "Zauna da kyau." Zaman kuwa na yi, cikina na sake ɗorar ruwa saboda tsoro. Kallo na yi sosai, ko kiftawa baya yi, ga fuskar nan babu alamar wasa. Ya ce, "Ina wasa da ke?" Da sauri na girgiza mishi kai, idanuwa na zubo da ƙwalla. Dan ban san me na yi ba. Sai matsa hannuwana nake cikin jikina. Ya ci gaba da faɗin, "Kin san daga yau ɗin nan da nake miki magana, idan har na sake ganin ki zaune da matar can kuna wata doguwar hira bayan gaisuwa, sai na miki shegen duka a gidan nan. Wato ma har labarin daren farko kika bata ko?" Da sauri na girgiza mishi kaina yana faɗin, "Wallahi a'a yaya, Allah ban taɓa ba ta labari ba." "Ba gashi tana miki hirar ba, ki har kin kai girman sanin akwai wani abu a daren farko ga amarya da ango?" Hawayen da suka zubo min a saman fuskata na share ina ci gaba da girgiza kai dan na kasa ma magana. Ahmad da ke haɗiye dariyar yadda Ummu Rumana ta rikice, da ƙyar ya kuma zazzaro mata idanuwan shi. Dan shi duk yana yi ne dan ya kwaɓe ta da wuri, kar ta saka kanta a wannan masifar ta shegen gulma. Shi yasa tunda suka tare a gidan nan, ɗabi'un maman Amatullah ba su yi mishi ba, daga ita kuwa har mijin nata. Sam baya son mu'amalarta da Ummu Rumana ɗin. "Kin ga daga yau ba ma ita ba, ko wannan da aka kawo jiya, kar na ga wata aminta ta haɗa ki. Kowace shegiyar mata a nan unguwar ma, ba a gidan nan ba kawai, ba na son ki wata doguwar alaƙa da ita. Kina saurara na ko? Tashi ki bani waje." "Ka yi haƙuri don Allah ya Ahmad, zan kiyaye insha Allahu. Amma don Allah ka yafe min." Duk da ta bashi tausayi, sai da ya ɗan sha kunu sannan ya ce, "Ya rage naki." Tashi Ummu Rumana ta koma gefe tana ci gaba da share hawaye. Ahmad da ke buɗe zani ɗaya zai fara yanka ya ce, "Wallahi kika bari Mudan ya zo ya ga waɗannan hawayen ko, sai na sassaɓa miki a ɗakin nan." Babu shiri Rumana ta goge hawayen tsaf. Sai kuwa ga Mudansir ya dawo ɗauke da leda yaluwa mai layi-layi. Yana ajiyewa ko zama bai yi ba ya ce zai koma, yana da aiki a shago. Gashi zai je makaranta da yamma. Godiya ne mishi ya mana sallama ya fice. Haka na tashi na fidda cefanen, ya Ahmad na ta yankan ɗinkinsa da duk ya maida hankalinsa wajen. Sai da zan fita wajen girkin ne ya ce na yi a nan ƙofar ɗaki, ba sai na fita ba. Duk da na san zafin wuta zai ƙara ma ɗakin zafi, haka na bi umarninsa tunda risho ɗin ba hayaƙi yake yi ba. Kayan miya kawai na fita na wanko tare da ɗanyen kifin da ya Mudan ya sayo mana. A waje na zo ɗaki na niƙa a gireta, kifin kuma na yi ƙoƙarin sa shi a wuta don na ɗan tafasa da kayan ƙamshin da ya rage mana. Mama Amatullah ce kawai ta rage a tsakar gidan da hayaniyar yaranta. Ita kuwa ɗaya amaryar tana ɗakinta, sai dai ka riƙa jiyo sautin dariyarsu.
Da yake girkin ba wani mai yawa ba ne, dandanan na gama girka mana shinkafa jalof wanda a ido kawai dole ne ta burge ka, saboda aikin na nutsuwa ne. Na kwashe a kula gaba ɗayanta na gyara wajen kamar ban yi komai ba. Har lokacin kuma ya Ahmad na ta yankan kayan, sai lokaci-lokaci yake amsa waya idan an kira shi. Na ma lura mafi yawan abokansa ne ke tambayarsa lafiyarsa, saboda sun ga bai fito ba, sai ko customers ɗinsa masu zuwa karɓar ɗinki. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Maman Hanif nake cewa a yi.